Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci. A yau za mu yi magana ne a kan in ce abin da muka bari ko kuma muka fara a baya. Wannan darasi ɗin darasi ne na ‘yan aji huɗu, ma'ana class 4. Wannan darasi ɗin za mu yi shi ne kamar yadda na faɗa, cigaban darasin da muka yi a baya na bayani a kan verb. Mun yi bayani a baya a kan verb, mun yi magana a kan simple present tense. Verb wanda yake magana a kan simple present shi ne verb ɗin da yake da suna ko kuma wanda ake gaya masa infinitive. Infinitive. Mun yi bayani a kan me ya sa aka ce masa infinitive. Muka ce dalili da shi bai ba da takamaiman lokaci ba, yau ne, jiya ne, ɗazu ne, anjima ne, shi bai faɗa ba. Shi kawai abin da ya faɗa kullum, koyaushe, kowace rana, kowace sati da sauransu. Ma'ana yana nuna maka abun fa yana aukuwa ne, bai bar aukuwa ba. Wannan su ne infinitive. Muka ce verb ɗin za ka yi amfani da ita kamar misali za ka ce mata base, base form na verb ko infinitive na verb, form na verb, ko kuma ka ce root. Duk waɗannan sunanta ne. Ana amfani da irin waɗannan verb ɗin gurin gina jimlolin da ba a taƙaice wa mutum lokaci ba. Kamar irin wanda za ka ce "I eat mango", ma'ana nakan ci mangwaro. Ko mutum ya tambaye ka, shin kana cin mangwaro ko kuma kana shan mangwaro, sai ka ce mishi eh, ina shan mangwaro. Da an sa mishi eh kana shan mangwaron nan, ba wai kana nufin yanzu haka kana shan mangwaro ba. Ko ba wai ka ce mishi jiya ka taɓa shan mangwaro ba. Ko ba wai ka ce mishi gobe ko anjima za ka sha mangwaro ba. Me kake nufi shi ne kai al'adanka ne shan mangwaro. Yanzu bari mu ɗan dubo irin kalamai da suke misalin verb ɗin da suke ƙarƙashin wannan infinitive form. Daga cikinsu akwai call, akwai come, akwai swim, akwai sell, akwai make, akwai take, akwai drink. A taƙaice duk wata verb da ka sani tana zuwa ne da infinitive form. Gyaran da ake mata ne yake sauya ta zuwa wani abun daban. Za ka iya ba da misali in za ka iya? To bismillah. To wannan kalma ta call za ta iya zuwa ta yi nufin lokacin da ya wuce, sai mu ce shi past tense, sai mu ƙara mata ed a ƙarshe. Har muka yi bayani a wancan lokacin muka ce duk wasu kalaman da suke ɗaukan ed sun fita daga cikin tsarin masu nufin infinitive. Kamar wannan come, shi ba za a ƙara ed ba, sai dai za ka ce came, za ka sa a a nan sai ya zama came. Haka kuma wannan za ka ce swim. To. Wannan za mu sa sold, ma'ana an sayar. Wannan za mu sa made. Wannan za mu sa took. Wannan za mu sa drank. Wannan duka suna nufin V2 su kuma. V2 ma'ana verb wacce take past tense, tana nufin verb ce da an riga an gama aikin.
Ga ta nan da ka san ta a infinitive, amma in ana nufin an gama aikin za a yi amfani da ita a matsayin past tense, kamar yadda kake ganin su a nan. Mun ɗan yi misali yadda jimloli za su kwaɓe idan har ka yi amfani da past tense wurin da bai dace ba. Wannan su ne V1 da kuma V2. To, wannan zai kai mu ga wuri na gaba, shi ne yau za mu tattauna a kan, kafin nan tukuna bari in mana list. Mun yi magana a kan present simple. Akwai mun yi past tense. Ko kuma in ce mun yi amfani, mun koyar da kalaman da ake amfani da su a matsayin past tense. Sannan yanzu kuma za mu yi ƙoƙari mu yi magana a kan perfect. Perfect wani tsarin verb ne da yake zuwa kullum a gaban have ko kuma has. Have tana da ma'ana, ko kuma in ce has ɗin nan duka suna da ma'ana daban-daban. Wani, ko kuma in ce suna da wasu irin ma'anoni. Wannan have ɗin nan yana nufin na da. Misali na ce I have a car. Na ce ina da mota. Haka idan na ce you have a, misali, house. Kana da gida. Idan kuma zan yi amfani da he ko kuma she, dole zan yi amfani da has ne. Has. Sai in ce a bicycle. Kan yana da keke. He has a farm. Yana da gona. Ko kuma in ce tana da gona. To wannan na maka misalin na da kenan. Idan muka zo ta ɓangaren verb ko kuma tenses, shi wannan have ko kuma has, ma'ana have ko kuma have ana sawa, misali ana sawa na farko ana sawa you, ana sawa, na manta I ya kamata ya zama farko. Sannan ana sawa misali, ana sawa they, ana sawa we. Ina ganin su ne guda ukun nan. Ga you, ga they, ga we. To, shi kuma has ana sawa abu uku ne. Na farko akwai he, na biyu akwai she, na uku akwai it. Wannan su ne ake sawa has. Duka dai na nufin na da. Duka ma'anar ɗaya ne, sai dai kuma ana sa wannan wa'innan ba a caccanza su kuma. Ba ka saka zo ka canza wannan wurin wannan ba, ba zai yi ba. To, ana amfani da have gurin tense wanda zai nufin an gama abu a lokacin da ake ko kuma a halin yanzu an gama, ko kuma abun da aka fara a baya amma har yanzu ana kan yinsa. Misali na ce I have waited for you. Ma'ana I have waited for you. Na jira ka, ba wai ina I have ina da ba. A'a, I have waited for you. Na jira ka. Ma'ana ya fara jiranka a baya zuwa yanzu. Jiran ta ƙare tun da ka zo. Ma'ana zan ka ke cewa na ta jiranka, na ta jiranka. Za ka amfani da I have waited. To wannan have ɗin me take nufi a wannan wuri ɗin? Tana amfani ne gurin nuna abun da an gama shi Yanzu yanzu, ko kuma an fara shi lokacin da ya wuce can baya, ko kuma kafin wani lokaci aka fara shi amma yanzu aka gama shi, ko kuma har yanzu abun yana ci gaba da yi. Misali, in na ce I have written. Misali, I have written. Bari in gyara rubutun nan don wasu suna complain wai ba sa ganewa. I have written my exam. Ma'ana, na rubuta jarabawa. Yanzu na rubuta jarabawa. Ko kuma I have written my exam just now. Yanzu yanzu. Just now. Yanzu yanzu na gama rubuta jarabawa ta. Have ɗin nan me ma'anarta a nan? Ma'anarta yana nuna lokacin da ake cikin nan ne aka gama abun, ko kuma ake yin abun, kuma abun an fara shi lokacin da ya wuce ne. To, mu duba da aka sa have, ka duba kalmar da ta zo baya, written. Me yasa ba ka ce I have sai ka sa write ba? Write shine rubutu, sai ka zo ka sa written. Me yasa? Wannan kalamai ɗin suna amfani ne a wuraren da suka kasance ake aiki da have ɗin nan wurin nuna an gama abu a lokacin da ake ciki, ko kuma an fara abu a baya amma har yanzu ko kuma yanzu aka gama shi. Wannan shine ake gaya musu V3 ko kuma form of verb V3, ko kuma mu ce musu perfect tense ko kuma perfect form na verb. Sai mu kira shi perfect form of verb. Wannan shine zai zama V3. To, misalan jimlolin da za su zama V3, akwai wasu waɗanda suke ƙarewa da misali ed a ƙarshe, kalaman da suke ƙarewa past tense nasu yake zama ed. To, wurin V3 su ma abun ɗaya ne. Kamar misali wurin cewa call yana nufin ƙira. Idan ka ce called, ma'ana an ƙira ko kuma ƙirarre. To, idan kana so, ma'ana wannan yana matsayin V1 ko kuma base form ko infinitive, wannan yana matsayin V2. To, idan kana so ka yi V3, za ka ƙara called ɗin ne kawai kamar yadda V2 yake, sai ya zama shi kuma matsayin V3. Haka in mun zo gurin misali come yana matsayin V1, sannan came yana matsayin V2, sannan came ɗin har yanzu yana matsayin V3. Waɗannan sun haɗa V2 da V3. Akwai kalaman da yawa, amma bari mu ga kamar irin sleep. Sleep yana matsayin V1. Slept yana matsayin V2. Sai kuma slept ɗin har yanzu, slept ɗin yana matsayin V3. To, bari mu zo kalaman da ba su bi tsarin abun ba, kamar irin take, ɗauka. Idan kana so ka yi amfani da shi, misali ka ce na ɗauka, za ka ce, misali in ka ce, oh sorry, bari mu sa mu ce take, bari mu ce Take your book, ma'ana ɗauki littafinka. Sai ka ce mishi ka ɗauka ɗin, za ka ce I have taken it. Na ɗauke shi. I have taken it. Take farko, I have taken it. Na ɗauke shi. To, ita kalmar take ita ce na farko wacce take V1. Sannan kalma took tana matsayin V2. Sannan taken yana matsayin V3. Ka gane me na yi? Ka fahimta? Kana da tambaya? Ko kuma yanzu na ce ka je ka waro mini kalamai da suke a nan V1, a nan V2, a nan V3, sai ka yi table haka. Misali sai ka yi haka. Shin za ka iya? Shin in ka ce mini give a nan, za ka gane cewa nan zai zama gave? Sannan za ka gane cewa nan zai zama given ne? In ma ba za ka gane ba, ka je ka yi browsing. Ka je ka nemi, ka ce ka yi searching forms of, wannan S ne a ƙarshen nan, forms of verbs. Kawai ka yi searching wannan, za ka ga ya ɗauko maka an yi V1, akwai V2, akwai V3. Ka nemo su a matsayin assignment kuma ka karance su. So samu tun da aji huɗu kake, ka nemo ma'anarsu. Idan ka yi hakan, ba ƙaramin taimakon turancin ka za ka yi ba, kuma ba ƙaramin fahimtar darasin da za mu zo mu yi a gaba za ka yi ba. To, zan bar ku a nan, za mu dakata a nan. Da fatan kun fahimta kuma kun gane abun da muka koyar. Fatanmu shine ku gane dai abun da muka yi, ba mu yi su haka a banza ba. Idan misali ba ka gane ba ko kuma kana da tambaya, kakan iya yi mana musamman ma a comment ƙarƙashin wannan darasi ɗin. Idan kuwa kana cikin misali ajin koyon Turanci ta WhatsApp ko ta Telegram, kakan iya yi mana shi. Amma idan ba ka ciki, kada ka yi mana wannan in ce magana ɗin don ba misali zai zama mana wani iri. To, idan kana so ka samu wa'innan sauran darussa irin wa'innan, kakan iya ka same su a My New Science School a YouTube. Mun gode sosai. Za mu ce da wannan muka kawo ƙarshen wannan darasi ɗin, da fatan ka ji daɗinsa, sai mun haɗu a wani darasi na gaba.